Ka gwada yi wa kanka exam, ɗauki takarda ka riƙa rubutawa kaza akan sallah. Eh, alhamdulillah na yi sallah. Shin ka yi ta da khushu'i? Ka yi ta da nutsuwa? Ka yi ta yadda shari'a ta karantar da kai ka yi? Duba gaban da ke jikinka, kunnanka, don Allah shin biyayya ga Allah ka ji da shi ko sabon Allah? Idanka me ya gani? Bakinka me ya furta? Tun daga sallan asuba zuwa kwanciyanka, don Allah wane kalmomi ka yi? A wane temple ka zauna? Alkhairi aka shuka ko kuma sharri aka yi da kai? Kai da kanka kai wa kanka hisabi. Idan da muna yin wannan, wataran ɗan adam da kansa zai gaya kansa bai dace shiga aljanna ba. Yan uwa musulmai, yana da kyau a rayuwa mu riƙa yi wa kanmu hisabi, saboda muna da yaƙini cewa a ranar lahira idan muka koma ga Allah, tabbas babu kokonto za a mana hisabi. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yana fada a cikin Sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai da cewa ku riƙa yi wa kanku hisabi tun a duniya. Wato ku riƙa zama kuna, in kun kwanta misali a dare, ka yi dukkan muraja'a na wuninka tun daga sallar asuba zuwa kwanciya. Don Allah kai da kanka a yau idan ka rasu, kai kai wa kanka hisabi, don Allah za ka je aljanna? Abubuwa da Allah ya wajabta maka na ibada, salloli guda biyar, ka yi su? Idan ka yi su, ka yi su a jam'i? Idan wasu sun kubuce, me yasa kai sake suka kubuce maka? Shin wannan uzurin a wurin Allah karɓaɓɓe ne? Haƙƙin iyalan da Allah ya ɗora mana, shin mun kiyaye? Tarbiyyar 'ya'yanka, kuɗin makarantansu, abincinsu, alaƙarka da iyalinka a gida, don Allah ka kiyaye dokokin Allah? Duba gaban da ke jikinka, kunnanka, don Allah shin biyayya ga Allah ka ji da shi ko sabon Allah? Idanka me ya gani? Bakinka me ya furta? Tun daga sallan asuba zuwa kwanciyanka, don Allah wane kalmomi ka yi? A wane temple ka zauna? Alkhairi aka shuka ko kuma sharri aka yi da kai? Kai da kanka kai wa kanka hisabi. Idan da muna yin wannan, wataran ɗan adam da kansa zai gaya kansa bai dace shiga aljanna ba. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa da ke cewa idan kuna yi wa kanku hisabi a duniya, to zai sauwaka muku hisabin lahira. Ɗalibai suka rubuta test, sannan wani lokaci akan yi wasu abubuwa da za a baka area na jarabawa. Duka menene? In ka ɗan yi test over 10, za ka iya gane ina kake da matsala, ina ne baka da shi. Aka ƙara maka na biyu, kana ƙara evaluating kanka ne. Aka yi na uku, kana yi. Before a zo a yi semester ta ƙare, sai ka ga wani lokaci wanda ya fahimci test na ɗaya da biyu da uku, ko gwargwadon abin da aka bashi da homework, sai ka ga jarabawan ya zo da sauƙi. Me dalili? Saboda an gwaggwada shi gabanin jarabawan ƙarshe. Amma hatsarin da muke ciki a yanzu, ba a taɓa turo mala'ika ya zo ya mana jaraba mu gane mu za mu dace ko ba za mu dace ba. Wani ya rayu a duniyar shekara 40, wani 50, wani 60, wani 70, wani 80, babu wani jarrabawa da aka turo mala'ika ya mana bare mu gane irin yanayin tambayoyin lahira da tambayoyin kabari yayi suke. Kawai ka shiga jami'a, tun daga 100 level babu test, babu exam, sai ka zo final year, sai a ce tun daga 100 level har zuwa fourth year ko fifth year za a haɗa jaraba a maka. Jama'a, zai zo da sauƙi? To shi sa a duniya, tun da babu tsarin a turo mala'iku su mana jarabawa, to mu riƙa yi wa kanmu. Sayyidina Umar ke cewa in kuna yi wa kanku hisabi, to hisabin lahira zai zo da sauƙi. Kai ne ka je aikin haji, ka hada jaka da ake auna, aka ce kowa ya ɗauki jaka kilogram 40. Kai sai ka tashi ka hada jaka babba, baka auna ta ba, baka yi komai ba, ka zo airport. Za ka yi ta zuwa da ɗarɗarɗin shin wannan 40 ne ko ta wuce? Kana zuwa ka ga wani ya shiga an koro shi, an ce tasa ta yi nauyi, kana cikin damuwa. Amma kaddara daga masaukin ka gabanin ka fita, sai ka samu skeli, sai ka ɗora jakar, sai ka ga 38 kg ne. To kana zuwa airport da nutsuwa, don me? Ba ka da fargaban awu na nan gaba. Amma in baka auna jaka ba ka je airport kuma tana da nauyi, to a cikin fargaba kake. To shi sa kullum a duniya yi wa kanmu hisabi yana sauwaƙa mana hisabin lahira. Shi yasa Allah ya ja hankalinmu a Ƙur'ani da cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ya ce ya ku jama'ar da kuka yi imani, kowace rai ta duba mai ta yi don gobe kiyama. Kowa a cikinmu ya duba mai ne ya yi don lahira. Ku kiyaye dokokin Allah, ku sani Allah yana kiyaye da abin da kuke aikatawa. Sai ce kar ku kuskura ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Masu wannan siffofi su ne mutane fasikai.
Daga cikin yi wa kai hisabi, Allah ya siffata siffofin 'yan aljanna a Ƙur'ani, sai ka riƙa ɗaukan wannan siffofin kana kwanciya kana kwatanta, kana yi wa kanka marking, shin na cika wannan ko ban cika ba? Misali, duba farkon Suratul Mu'minun: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Daga aya ta 1 ta 11 a Suratul Mu'minun, sai ka riƙa aunawa da kanka ka gani, don Allah siffofin da Allah nan ya faɗa na cika su? Ka gwada yi wa kanka exam, ɗauki takarda ka riƙa rubutawa, kaza akan sallah, eh, alhamdulillah na yi sallah, shin ka yi ta da khushu'i, ka yi ta da nutsuwa, ka yi ta yadda shari'a ta karantar da kai ka yi? Mu riƙa yi wa kanmu irin wannan. Duba kamar Ra'adi da Allah ya kira sifofin bayan Allah: afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a ulaika lahum uqubad dar jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Suratul Ra'ad, ɗauki aya ta 19, 20, 21, 22, 23, 24 ko ma da 25, sai ka auna ka dora ka ga da Allah siffofin nan ka cika su ko baka cika ba. Je ka ƙarshen Suratul Furqan: wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Suratul Furqan, daga aya ta 63 zuwa ta 77. Sai ka ɗauki irin waɗannan, sai ka riga ɗora kanka a kai, ka ga shin don Allah wanne ka cika, wanne ne baka cika ba. Yi wa kanmu hisabi iya da matuƙar muhimmanci. Ana yi wa kai hisabi a mataki uku. Gabannin ka yi aiki, sai ka yi hisabi: shin yanzu aikin nan da zan yi, Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? In bai yarda da shi ba, sai ka fasa. In ya yarda da shi, sai ka ce to idan zan yi, don Allah zan yi ko ba don Allah ba? In ba don Allah ba ne, sai ka gyara zuciyarka gabannin ka fara, ka yi don Allah. A cikin aikin ka yi muraja'a, ka ga aikin, shin kana yin sa yadda ya dace ko bai dace ba? In ka kammala aikin kuma, sai ka yi muraja'a, ka roƙi Allah inda ka dace taimakonsa ne, inda ka kuskure kasawa ce ta ɗan adam, Allah ya yafe maka.